تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000، أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 23 da watan Zulhijja, shekara ta 1445, wanda ya muwafaka da 29 da watan 6, shekara ta 2020, mako-mako wanda muke gabatar da tafsiri Alkur'ani mai girma. Wannan kuma shine darasi na 31 a cikin wannan sura ta Ali Imran, darasi na 99 a cikin wannan masallaci mai albarka, kuma darasinmu na farko bayan dawowa daga hutun sallah babba. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa muna ibadun da muka gabatar a cikin waɗannan kwanakin masu albarka, tun daga Arfa da abun da ya danganci sallah da yanke-yanken da aka yi ta yi gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa muna. Sannan kuma ‘yan uwanmu wanda suka gabatar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa musu aikin su. Allah ya sa sun yi a hajjil mabarur, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa ba wani sakamako da ke gare ta sai aljanna. Allah ya sa sun yi dace da haka. Waɗanda kuma ba su samu damar tafiya ba saboda rishin guzuri ko kuma rishin samun abin hannu, Allah Maɗaukakin sarki ya sare a shekara mai zauwa, wanda ba su ba, Allah ya ba mu ikon tafiya gaba ɗaya. Kamar yadda muka ambata, muna nan dai a cikin tafsirin mu na Alƙur'ani, muna cikin Surat Ali Imrana, inda za mu tashi aya ta 130. Darasin da ya gabata kan dan wannan darasin mun yi bayani akan yaƙin Uhudu da kuma ababen da suka afku a yaƙin Uhudu, wanda muna na a waɗannan ayoyi na Ali Imran inda ake bayyanar da hitar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga gidansa har zuwa halartar yaƙin, har zuwa halartar wurin da za a yi yaƙin Uhud, inda Allah ke cewa: "Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim." Allah ya ambaci cewa ka tuna yayin da kake barin gidanka, kake barin iyalanka, kana tafiya, kana tsayar da mutane muminai Kana nuna musu wurin da za su tsayuwa a yaƙi, kuma Allah shine wanda yake shi kuma masani akan dukkan komi. Muka ambaci waɗannan ƙabilu guda biyu waɗanda suka yi yunƙurin tafiya tare da munafukai soƙi tafiya yaƙin Uhudu, saboda an saba ma ra'ayin Abdullahi ibn Salul wanda ya ce a zamna a gida gar a fita a tsaya a maƙiya su zo lokacin a yaƙe su a cikin gida. Yayin da aka saba mu wannan ra'ayin nasu suka ki tafiya, to waɗannan ƙabilu guda biyu su ma na Banu Salma da Banu Harisa suka yi yunƙurin bin su, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da su suka tsaya a cikin wannan yaƙin, su ma aka yi yaƙi tare da su. Kuma Allah ya labarta ma muminai irin nasarar da ya ba su a yaƙin Badar. Allah ya ce wala qad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Allah ya ce ya ba muminai nasara. Ku tuna wannan nasarar da Allah ya ba ku a yaƙin Badar, tun da kuna duk da kuna ƴan kaɗan, ba ku da yawa, Allah ya ba ku wannan nasara. To a yaƙin Uhud ma da kun cike ka'idodin da a kansu kuka cike kuka samu nasara a yaƙin Badar, da shi ma za ku samu nasara, amma waɗansu abubuwa sun zo ba ku cika wannan ka'idodin ba, don haka nasarar ba ta samu ba. Kuma Allah ya labarta muna saukar mala'iku a yaƙin Badar. Wannan mala'ikun Allah ya saukar da su kamar yadda muka ambata hadisai da yawa akan wannan matsala a darasin da ya gabata. To haka Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe Allah yana cewa walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Allah shine yake da mulkin sammai gaba ɗaya da kuma mulkin ƙasai suna ga hannunsa. Ya gafiru liman yasha'u, Allah yake gafarta wanda ya so, wa yu'azzibu man yasha, kuma yake azabtar da wanda ya so. Wallahu ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai jin kan bayunsa. Daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la ta'kulur riba adhafan mudha'afa, dakku ci riba linkin balinkin, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ta yi ku zamanto cikin waɗanda za a ji kansu, za su samu babban rabo. Wannan aya ta zo ana jeren giyar ayoyi waɗanda suke bayani akan yaƙin Uhudu. Da haka Ibn Kasir alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa tafsir Qur'an al-Aziz yake cewa a wannan aya Allah madaukakin sarki yana kiran bayonsa muminai, yana hanin su akan cin riba linkin balinkin. An ambaci cin riba ne saboda abun da ɗan adam yake yi idan ya samu kuɗi, mafi yawan abunsa yana koma ne zuwa ga ci. Ɗan adam zai ce zan nemi kuɗi saboda in ci abinci da su. To duk abun da ka yi da kuɗi na riba, ba wai kawai ci ba, tufafi ka yi kasa, duk abun da ka yi na mu'amala ka da riba, to wannan ya shiga ƙarƙashin wannan hani da Allah ambata a wannan aya. Darka ce kai ba ci ba, kai tufafi kai kasa, a yana koma zuwa ga wannan hanin da Allah ya ambata cewa la ta'kulur riba adhafa mudha'afa. Ibn Kasir alaihi rahmatullah yake cewa Allah ya hana bayansa mu'minai akan cin riba limkin balinkin, saboda a lokacin jahiliya sun kasance suna ba junansu bashi. Idan an ba mutum bashi to zai maida da ruwa, zai ƙara lokacin da zai biya bashin da aka basa. Idan kuma bai samu abun da zai biya ba, sai a ƙara jinkirta masa, daga nan lokacin da zai ba da sai ya ƙara akan abun da aka azamai na ruwa. To wannan abun a kowace shekara haka ake ƙari akan ƙari, ƙari akan ƙari, ko a kowane wata za a yi ƙari akan ƙari. Ta yi dukiyar da aka ba da ta bashi za ta fi ma ta riba yawa, ko kuma wani lokaci ta riba ta mafi ta bashi yawa. To duk ana samun haka a cikin waɗannan mutane a lokacin jahiliya. Ga misali, mutum zai iya ramta maka jika 100, ya ce lokacin da za ka basa, to za ka basa jika 110 a wata mai zauwa. To kaga idan aka yi wata ɗaya za ka basa jika 100 da jika 10. Wannan jika 10 ita ce riba, ita ce abun da ya ƙaru na ruwa a cikin abun da aka baka bashi. To idan wata ya yi baka samu waɗannan kuɗin ba, sai ka ce a ƙara jinkirta maka zuwa na gaba. Wannan mutumin sai ya ce eh, ya jinkirta maka zuwa na gaba, amma kuma za ka ƙara wata jika 10. Kaga jika 10 so biyu sun zama 20. Lokacin da za ka ba da a wata na biyu, Za ka ba da jika 100 da jika 20. To haka idan mutum bai samu ba a wata na uku, shi ma sai a ƙara mai da kuma ƙarin jika 10 a sama. To idan bai samu ba a wata na huɗu kuma haka za a yi masa ƙarin jika 10 a sama. Idan aka shekara wata 12 kuɗin nan dai ba su zo ba, kaga zai biya aƙalla jika 100, sannan kuma da jika 120 na ruwa. Har kuɗi na riba sun limka kuɗin da aka basa ramce. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a wannan aya, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, da ku ci riba cin limkin balinkin. Kaga hatta kai dukiyar da aka ba da ta bashi ta riba ta kere ta nesa ba kusa ba. To idan aka yi shekara 2 mutum bai biya ba, kaga wannan jika 100n da ya kamata ya ba da har sun zama jika 240 kenan, duka zai biya jika 340 kenan. Riba hatta limka so biyu. To idan aka yi shekara 5, riba hatta limka so nawa? So biyar. Idan aka yi shekara 10, kaga ta kai wajen miliyon 1 ko miliyon 1.5 ko da wani abu haka. Suna jika 100 har sun ƙara. To wannan kaga shine ake ce ma kuɗi da ruwa, kuma wannan haramun ne a addinin musulunci, wannan riba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta sa a wannan aya. Ibn Ashur alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa a wannan aya malamai sun kai kawo akan ana bayani akan yaƙin Uhud, kuma sai aka yaƙin Uhud. Idan kun duba tun a baya an ambaci wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Daga nan kuma aka ci gaba da bayani da bayani yaƙin Uhud yadda ya abku har zuwa lokacin da Allah yake zancen li yaqta tarfan min allazina kafaru aw yakbituhum fayanqalibu kha'ibin laysa laka. Anasa tafsiri al-Muharrar al-Wajiz ya ce wala ahfazu sababan fi zalika marwiyan, ya ce ban kiyaye ba wani sababi wanda malamai suka ambata shine munasabar zawar wannan aya ta haramcin riba ƙarƙashin ayoyin da suke bayani akan yaƙin Uhudu. Ibn Atiyya ya ce ba wani abu da ya hikaito daga malamai wanda yake munasaba ta wannan aya da muke karatu da kuma ayoyin da suka gabace ta. Shi kuma Fakhruddin Razi a nasa tafsiri yake cewa wa minan nasi man qala, daga cikin malamai akwai wanda suka ce lamma arsalallahu almu'minin sarki ya ambaci abin da yake na umarni na cewa muminai su yi wani abu na umarni da aka umarce su, sannan kuma wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afa mudha'afa sai ta zo kamar matsayin hani kenan, yana nuna cewa ayi al'amuru da kuma an nuna wani umarni da aka yi. Kawai ce aka yi walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yaghfiru liman yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu ghafurur rahim. Kenan ba wani umarni ba aka yi a cikin ta, an ba da labarin cewa Allah shine mai mulkin sammai da ƙasa, ya gafarta mu wanda ya so, ya rahama ga wanda ya so. Allah shine mai gafara mai jin kai. Sannan aya ta gaba take cewa ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afa mud'afa, nan sai aka yi hani. Kenan kun kamar babu al'amur can gaba, balantana wannan annahi ya kasance ya yi daidai da wani al'amar da aka gabatar. Da aka Ibn Ashur shi ma wannan bayani da Fakhruddin Razi yake cewa shi ma bai tabbata ba, ba zai yi ba a haɗa shi da ayar da ta gabace sa. To daga nan kuma sai ka bayanin wani ɗaya daga cikin manyan malamai, Malam Alkafa, yake cewa wannan sababin da yasa za a iya haɗa wannan aya da ke bayani akan haramcin riba da ayoyin da suka gabata, yake cewa lamma an faƙal mushrikuna ala juyushihim amwalan jama'uha minar riba khifa an yad'u dhalika almuslimina ila iqdami ala riba. Yace lokacin da mushrikai da za a yi yaƙin Uhudu suka tattara dukiyarsu ta haram ta riba, ita ce suka tattara suka sayi makamai, suka ɗauki sojojin haya, suka yi duk abin da suka yi na ciyarwa don a je yaƙin Uhudu. Saboda yaƙin Uhudu, kamar yadda muka ambata, ɗaukar fansa ne na abin da aka musu na yaƙin Badar suka zo su yi. Kenan kowace irin dukiya za su haɗa domin a zo a ci galaba akan musulmai, saboda fansa ce za su ɗauka. To wannan dukiyar da suka haɗa dukiya ce mafi yawancin ta riba. To don haka shi wannan malam Alkafa yake cewa sai Allah yake jan hankalin muminai, ba dan kun ga mushrikai sun yi amfani da dukiyar riba ba, sun sayi makamai har sun fito wurin yaƙi da makamai masu yawa, kuma don wannan ya ja hankalinku wajen cin riba da tara dukiyar riba akan cewa da ita za ku yi mu'amala ku sai makamman da za ku yi yaƙi da su. Kenan wannan yana nuna cewa da a yi wani hannunka mai sanda na ga muminai gas su auka akan abin da mushrikai suka auka ma.
Kai, wannan bayani da wannan babban malami yayi, Ibn Ashur yake cewa wa hadha munasibatun mustab'ida, ya ce wannan munasaba tsakanin abin da ya gabata da wannan aya, ya ce kai yana da nisa, babu haɗi tsakanin abin da ya gabata da kuma wannan aya. Daga nan kuma ya ci gaba da cewa wa qala Ibn Arfa, ɗaya daga cikin manyan malamai a Malikiya, Ibn Arfa yake cewa wannan shi abin da yake gani munasaba ta wannan aya zawwata a cikin ayoyin da ke bayani a yaƙin Uhudu, ya ce lamma zakara Allahu wa idal kuffar, yayin da Allah ya ambaci cewa ga makomar kafirai, sannan kuma Allah ya cike akan cewa waɗannan kafuran ba su kaɗai ne ba makomarsu za ta kasance wutar jahannama, duk wani wanda yake sabo shi ma idan bai tuba ba Allah zai iya mai sakamako aka wutar jahannama. Daga cikin abubuwa waɗanda idan ɗan adam yana yin su zai iya samun sakamako ta wutar jahannama shine cin riba. Da haka Allah ya ambaci cewa la ta'kulur riba adhafa mudha'afa. Wannan shine abin da Ibn Arfa ya ambata. Shi ma dai aka ce gaskiya wannan munasaba tsakanin aya da ta gabata walillahi mulku samawati wal ard da kuma walillahi ma fis samawati wa ma fil ard da kuma wannan aya, yaka ce babu wata munasaba ƙarƙashin haka. To daga nan kuma sai Imamul Baqa'i. Imamul Baqa'i yana da littafi ma da yayi akan Nazamud Durar fi Tanasub Ayi was Suwar. Shi duk gaba ɗaya ayoyin na Alƙur'ani ya ɗauka, Imamul Baqa'i ya haɗa alaƙa tsakaninsu. Duk wata aya to wadda za ta zuwa gabanta sai wannan malami ya yi bayani akan cewa da aya da ta gabata da aya mai zuwa ga alaƙa tsakaninsu. Haka ya yi haka ya sai da ya gama gaba ɗaya sauke Alƙur'ani ta irin wannan usulubi wanda yake da daɗi, sannan kuma da ƙoƙarin zaƙulo abin da wani lokaci hankalinka ba zai kai can ba. Amma wannan malami Imamul Baka'i ya yi tafsirin sa akan haka, Nazamud Durar fi Tanasub Ayi wa Suwar. Malamai irin su Imam Shaukani alayhi rahmatullah sun yi ƙoƙarin zargin irin wannan abubuwa na at-tanasubul ayi wasuwar, ko kai ƙoƙarin haɗa ayoyi kace suna da munasaba, ko surori suna da munasaba, wata munasaba ma ta yi nisa akan abun da mutum ya ambata. Su Shaukani sun yi ƙoƙarin ganin cewa wannan ba wani ilimi ba ne ba wanda za a wahala a kansa da a gano menene alaƙa tsakanin aya wanda aka karanta da kuma wanda za ta zuwa baya gare ta. Suna ga ba wannan ne ba ya dace a yi. Ala kulli hali, shi Imamul Baqa'i a cikin wannan tafsirin nasa na Nazamud Durar yana cewa ne munasaba tsakanin wannan aya da ta gabata walillahi ma fis samawati wa ma fil ard da wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafa mudha'afa, ya ce Allah madaukakin sarki a ƙarshen aya da ta gabata ya tuke da cewa wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne sannan kuma mai jinƙan bayonsa. An ruhe da gafara da jinƙai. Yace to dan da ku shankale ku ce lalle ku kun bi gafara da rahama ta Allah, Allah zai gafarta muku kuma zai ji kanku, ku ta mu'amala da riba, ku ce ko da kuna mu'amala da riba Allah zai iya gafarta muku kuma ya ji kanku. To dan haka sai Allah ya ce a'a, idan dai kuna cin riba to rahama Allah da gafara sakan ba za ta sauka ba akan ku. To dan haka Allah an cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, da aka tuke sai aka ce la ta'kulu riba ad'afa muda'afa. Wannan shine abin da Imam al-Baqa'i ya ambata akan tanasubi tsakanin wannan aya da kuma wadda ta gabace ta. Haka ma haka nan ko? To bayan an ka waɗannan bayanan gaba ɗaya, Ibn Ashur sai yake cewa a wa'indi ya ce a wajena la hajata ila tiral munasib, ya ce ba ma sai an ta neman me tanasubi tsakanin ayar ta gabata da wadda take zuwa baya gare ta ba. Yace wa yatawajjahu an yas'ala sa'ilu an wajhin iradatin nahi anir riba fi hadhihi sura ba'da ma sabaqa fi ayati suratul baqara. Abin da ya kamata mai tambaya ya tambaya shine me yasa aka kawo wannan aya ta cin riba? Allah ya ce ga a ci riba linkin ba linkin, kuma bayan an yi bayani akan haramcin riba a cikin ayoyin suratul baqara. Mun karanta ayoyin suratul baqara, Allah ya ambacewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fadhanu bi harbin minallahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tuzlimuna wa la tuzlamun. A wacce aya ta suratul baqara an haramta riba gaba ɗaya, har ma aka ambaci cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wanda suke cin riba a lahira ba za su tashi ba Sai dai kamar yadda wanda yake farfadiya yake faɗuwa ya tashi, ya faɗo ya tashi, haka za su yi a lahira. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Abun da yasa haka kuwa shine saboda sun ce saye da sayarwa kamar riba ne. To sai Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah sai ya halitta saye da sayarwa, sai ya haramta riba. A ayoyin suratul Baqara an gayi bayani wanda yake mai yawa akan mas'ala ta riba. To a wannan aya sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, dakku ci riba linkin ba linkin. To wannan shine abin da Ibn Ashur ya ce ya kamata mai tambaya shi tambaya, me alaka tsakanin wannan aya da waɗancan ayoyi na cikin suratul Baqara? To daga nan sai yake ba da amsa akan cewa wannan aya ta surat Ali Imran tana bayani ne na farko akan haramta riba linkin balinkin. Kamar shi a wurinsa yana ga ita ce aya wadda ta zo don ta fara haramta riba, kamar mas'alar giya kenan. Kaga giya ai an ambace ta a wurare guda huɗu, amma a wurare wuri na farko ba a haramta ta ba. An yi dai ishara akan cewa wa min samaratin nakhili tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Aka yi ishara akan cewa daga cikin a ‘ya'yan itacen da binnai akwai wanda kuke riko kuna samun arziki mai yawa, akwai wanda kuma kuke riko kuna samun kayan maye a ciki. Sannan kuma aka ambaci cewa a baya la taqrabu salata wa antum sukara. Sannan kuma aka ambaci cewa qul fihi ma ismun Kabiru wa manafi'u linnas wa ismu akbaru min naf'ihima. Sannan kuma a ƙarshe aka ambaci ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kenan ayoyi guda huɗu suka zo akan mas'ala ta giya. Aya ta farko ba a haramta ba, haka aya ta biyu, aya ta uku aka haramta lokacin da za a yi sallah, aya ta huɗu kuma aka haramta gaba ɗaya. To ita ma riba, wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba ad'afa muda'afa ta hana a ci riba ne linkin balinkin. Ayoyin suratul Baqara su kuma sai suka haramta riba gaba ɗaya. Kenan wannan shine abin da Ibn Ashur yake gani kamar tamhidi ne akan abin da ya zo a cikin suratul Baqara. To kuma wannan kamar yadda malamai suka ambata baya nuna cewa lalle za a iya cin riba in bata kai linkin ba linkin ba. Imam Tantawi a nasa tafsiri yake cewa wa hazal qaidu laysa li taqyidin nahyi bihi, saboda aka ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, dakku ci riba linkin ba linkin, to bai nuna in bata linka ba, bata kai linkin ba linkin ba, to za a iya ci. Kenan ɗauki abun da usul suke ce ma mafhumul muhalafa. Ashe in mutum ya ci riba ai kaɗa a ce ta halitta, wannan kaidin baya nuna haka nan, bai nuna cewa riba ai kaɗan bata zamanto haramun ba. Riba da kaɗan da mai yawa duka haramun ce gaba ɗayanta. Suka ce saboda wannan ana nuna halin yadda waɗanda suka yi mu'amala da riba a lokacin jahiliya suka yi mu'amala da ita ne, da haka aka ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, irin yadda suke yi a jahiliya. Saboda mun san riba ta kasu kashi biyu, akwai abin da ake ce ma ribal fadal, akwai kuma ribal nasi. Ribal fadal ita ce wadda za a fifita maka a lokacin nan da za ka ba da wani abu wanda za a yi muƙabala da shi a lokaci ɗaya. Zan baka kilo na shinkafa, sai ka ban kilo 1.5 na shinkafa 'yan Najeriya, ni kuma in baka 'yan Nijar kilo 1. Wannan riba ta shigo ciki, ita ce ake ce ma ribal fadal. Riban nasi ita kuma ita ce wadda za a yi jinkiri, kamar wadda muke bayani a kanta. Za a yi jinkiri akan biya, za a ƙara wani abu lokacin da za a yi biya akan abun da aka baka ramce. Wannan ita ce riban nasi. To wannan duka gaba ɗayan abin da yake da alaƙa da ribal fadal da ribar nasi duka haramun ne a nassosin Alƙur'ani mai girma. Kuma wannan abun da aka ambata ana addu'afan muda'afa bai nuna cewa ashe in bata kai addu'afan muda'afa ba za a iya ci. Wannan shine abun da malamai suka ambata ƙarƙashin wannan aya. To daga nan kuma sai Ibn Ashur alaihi rahmatullah ya ci gaba da muna bayani akan hikimar da ta sa aka haramta riba gaba ɗaya. Sai ya ce a cikin tafsirin sa dai na At-Tahrir wa Tanwin, wa hikmatu tahrimur riba hiya qasd shari'a, hiya qasd shari'a hamlul umma ala muwasat anha. Yace abun da yasa shari'ar musulunci aka haramta cin riba shine zuwa kira ga al'umma su kasance masu tallafawa da taimaka ma junansu, al'umma su kasance al'umma guda ɗaya, Wanda za su iya tallafa mu junansu lokacin da ake cikin halin wadata ko kuma hali na tsanani. Muhtajan ihtija, lokacin da mai buƙata ya bukatu zuwa ga kuɗi, kuma wannan shine abun da aka sani a hali na ɗan adam. Mutum ba zai buƙaci ba cewa a ramta mai kuɗi sai in yana da buƙata. Ɗan adam lokacin da baya da buƙata ba zai zo wurin kowa ba ya ce a ba su kuɗi, amma lokacin da yake cikin buƙata, to lokacin nan zai zo ya ce a ramta masa kuɗi. To dan ya zo ya ce a ramta masa, to a yi masa abun da ya dace, ya mai da daidai abun da aka basa. Idan an ƙara masa cewa ka mai da ƙari fiye da abun da aka basa, wannan bai nuna taimakakeniya tsakanin juna. Saboda taimakakeniya tsakanin juna, hatta da bashi ka ba mutum ka taimaka masa, zaka iya samun lada. In kuma ka ƙara ka ce ya maido maka da ƙari, to wannan riba ta shigo ciki, kuma haramun ne mu'amalar da aka yi. Kuma baka taimake sa ba a matsayinsa na ɗan adam, baka taimake sa ba a matsayinsa na wanda kuke mu'amala da shi. Lokacin da yake cikin wannan buƙata ya kamata ai ka fidda sa, ba ka nemi bai ƙara maka wani abu akan abun da ka basa. To da haka al'ummomi gaba ɗaya sun yi irin waɗannan ma'amaloli na ba da bashi tsakanin junansu, kamar da muga a cikin Suratul Baqara. To da haka ake kira al'umma zuwa ga taimaka ma juna a lokacin da mutum yake da buƙatar bashi a basa, har ma jingina zai iya badawa. Na ba da wani abu nawa jingina da aban bashi, idan ana tsoron wannan kuɗin ba za su fito ba. Idan kuma babu wani shakku da ake yi za su fito, to ya mai da daidai abun da aka bashi. Wannan shine taimakakeniya tsakanin juna. Wannan shine abun da musulmi suka yi ma'amala da shi a lokacin farko. Sun yi ma'amala akan taimakon juna ba tare da an ƙara wani abu na ruwa a cikin duk abun da aka ba da na bashi. To da haka Ibn Ashir ya ci gaba da cewa wa yumkin an yakuna maqsad shari'a, tana yiwa kuma shari'a ta dubi game da haramta riba, musulmi gas su kasance sun nemi kuɗi cikin sauƙi. Idan mutum zai mu'amala da riba, a lillimka masa lokacin da za a basa bashin da ya ba mutane, kaga zai samu kuɗi na ba tare da yayi wani aiki ba. Zai samu kuɗi kamar bai motsa ba, haka kuɗi kawai suka zo masa. To shari'a kuma an hana duk wani abu da za ka yi na cikin sauƙi da dubaru ka samu kuɗi. Don haka sai ka tashi ka yi kasuwanci, kasuwancin nan ko ka yi da kanka ko kuma a maka, ko ka yi wani aiki a biya ka. Amma haka cikin riba ka samu kuɗi ko cikin caca ka samu kuɗi, da haka shari'a ta haramta waɗannan abubuwa. Duk abun da aka samu cikin sauƙi kam kaga zai tafi ne wajen ɓanna, ba za a yi wani abu da shi ba na ka zo ka gani. To da haka aka haramta duk abin da yake da alaƙa da riba. Amma ita riba a cikin dukiya, in kana kasuwanci ba wanda ya hana maka cin riba, ko da ko za ta limka abun nan ne da ka so fiye da so 10 ko so 100. Ta yi ka so abu jika 1 ka saida shi jika 100, ba wanda ya hana, ko ka saida shi jika 50 ko jika 10, ba wanda ya hana. Amma ka yi riba ko da ta dala 100 ce ko ta 10 ce, wannan haramun ne gaba ɗaya. To kaga bambancin riba da kuma abun da ya danganci riba a cikin kasuwanci, da haka ba suna guda ne ba. Riba haramun, samun riba shi kuma halal ne, ko da ko wannan riba ta limka ga abun da ka so abu, ba za a ce ba ka yi haramun, sai dai a ce ka sauwaƙe ma mutane. Wannan shine abun da aka sani game da kasuwanci. To sai Ibn Ashir bayan ya kawo waɗannan bayanai yake cewa wala qarqadal muslimuna qurunan tawila lam yarau anfusahum fiha mutajina ila ta'amul bir riba. Yace musulmi sun share lokaci mai tsawo ba su da buƙata yin mu'amala da riba. Walam takun sauratuhum hina idin qasiratun an sauratu baqiyatul umam fil alam. Kuma a wancan lokaci musulmi sun kasance duk wani abu da suke na ma'amaloli na ci gaba na kasuwanci ba su da buƙatar kowa a cikin al'ummomi a duniya. Su sun isa kansu saboda suna da daula ta musulunci wadda ta kafu tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har halifofinsa, har waɗanda suka biyo baya, har daula ta Umayya, har daula ta Abbasiyya, kan dan abubuwa su zo su lalace a tarwatsa waɗannan dauloli kamar yadda aka sani a tarihin musulunci. Musulmi sun kasance su suke riƙe da tattalin arziki a duniya. Musulmi sun kasance riƙe da ƙarfin mulki a duniya. Musulmi sun kasance duk wani abu na faɗa a ji su ne suke riƙe da shi a duniya. Da haka ba sa buƙatar komi a wurin kowa. Suna da wadata, suna da duk abin da ya dace.
Dokoki su ne suke aza su, amma lokacin da musulmi su kasance ba su suke riƙe da faɗa aji ba a duniya, su ma suna bi ne, to don haka za a iya mu'amala ta riba kuma a yi ƙoƙarin tilasta su su ma su yi mu'amala da riba. Amma lokacin da suke riƙe da ƙarfin da duk abin da ya kamata, to ba wanda ya isa ya tilasta su akan su yi abin da ba shi ne ba, saboda sun fidda riba da duk abin da yake na haramun ne a cikin mu'amalolinsu. Lokacin da suke riƙe da ƙarfi na tattalin arziki da ƙarfi na mulki da ƙarfi na faɗa a ji a cikin duniya. Amma irin waɗannan zamuna, kaga Ibn Ashur ce har a zo ana yi ma musulmi bayani akan cewa riba haramun ta, saboda ya tashi a cikinta. Amma a lokacin baya ba buƙata akan cewa za a maka bayani a ce riba haramun ta, saboda tun da ka tashi kaga ana karatun ayoyin haramta riba a cikin Alkur'ani, kai a wurinka baka ma kusanta ta, balantana kai mu'amala da ita a cikin kasuwancinka. Mala yake cewa lokacin da ya kasance daula ta faɗo da hannun musulmi, wanda suke shugabancin duniya da tattalin arzikin duniya duk sun koma ne da hannun waɗanda ba musulmi ba, to a wannan lokaci ya dace a karantar da musulmi haɗarin ma'amala da riba a cikin dukiyarsu. Ma'amala da riba haɗari ke gare ta mai girma, ko da aya ta cikin Suratul Baqara ta ishe mu abin nuni akan cewa riba tana da haɗari. Allah ya ambaci cewa duk wanda bai bar mu'amala da riba ba, fa in lam taf'alu fa'adanu bi harbin min Allah wa rasulih. Idan mutum bai bar mu'amala da riba ba, Allah ya ce to ya shirya yaƙi tsakaninsa da Allah da manzansa. To kai ko ba zai ci nasara ba. To da haka riba haɗari gare ta, mu guji kawunan mu akan cin dukiya ta riba ko kuma mu'amala da riba ko cin bashin da za mu iya maidawa da riba a cikinsa. Ko da wani irin bashi na, ko da komi buƙatar ka, ka tai ka nemi wanda zai baka bashi ba da ruwa ba, ko da ka ba da jingina na ya fi maka alkhairi akan ka ɗauki bashi wanda za ka maida da riba cikin komi ƙarancinta. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To da haka Ibn Ashir yake cewa a irin wannan lokaci to yana da buƙata a wa'azantar da musulmai, a nuna musu haɗarin riba, a nuna musu haɗarin mu'amala da riba a cikin dukiyoyinsu. To da haka yana da buƙatar ashe a karantar da mutane abin da ake ce ma finance Islamic, ya musulunci ya tsara domin a yi magana ta tattalin arziki. Wannan kuma har ƙasashen da ba na musulmi ba sun raida akan cewa ma'amala ta bankuna na musulunci su ne suke daidai. Duk wani banki wanda ba na musulunci ba, to irin waɗannan bankuna ba za su iya kai da tudun mun tsira ba. Amma irin bankuna na musulunci wanda babu riba a cikinsu, to irin su ne ya kamata a yi mu'amala da su kuma a samu arziki mai yawa. Saboda akwai abin da ake ce ma asharika. Asharika, hatta bankuna za su iya yin abin da ake ce ma asharika. Asharika shine ka kawo naka in ka nawa, kai ka kawo kuɗinka, ni ma in ka nawa, mu tara mu yi kasuwanci. Idan mun samu riba sai mu raba daidai da abin da kowa ya ba da. Ni na ba da miliyan 5, kai ka ba da miliyan 10. Idan an ci riba to za a ga wa ya ba da miliyan 10 zai fi riba akan wanda ya ba da miliyan 5. Wannan shine ake ce ma asharika. Kuma hatta da bankuna za a iya yi asharika da su. Banki zai iya baka kuɗi a yi asharika. Idan aka samu riba a cikin kasuwancin da kai, sai ku raba wannan riba daidai abin da kuka tsara ma kanku. Amma ita wannan asharika tana da ƙa'idodi. Ƙa'idodinta su ne za a iya ɗauka asara, sannan kuma za a iya ɗauka riba idan an samu. Idan waɗannan kuɗi da aka sanya domin a yi asharika suka ɓace gaba ɗaya, to da ni da kai duka mun yi asara, mala alarama. Idan kuma muka ci riba, to mun ci riba gaba ɗaya. To banki zai iya faɗu. Kaga da kyar ko? To kaga asharika tsakaninsu da kyar tayi, saboda kuɗin da ake baka ramce, aka ce ma ka tai ka yi wani abu da su ka maido da ƙari, to su babu ruwansu. Wannan kuɗin da aka baka tana yiwuwa ka yi aiki da su ka samu riba, tana yiwuwa kuma duk su sare gaba ɗaya baka ci komi ba. Su dai sai ka maida wasu abin da suka baka. Kaga ita kuma asharika ta saba ma wannan. Asharika idan an yi asara duk kun yi asara, idan kuma an ci riba duka kun ci riba. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma alqarada, shine a baka dukiya ka tai ka yi kasuwanci, idan an samu riba za ka ɗauki naka kaso ka ba wanda ya baka wannan dukiya, shi ma nashi kaso. Kai baka da komi a ciki, ka iya kasuwanci ne, sai aka ce maka malam gashi ka riƙa sayan tayoyi da abubuwa gaba ɗaya ka saida.
Idan ka saida aka samu riba, za ka ɗauki taka ka ba mai gidanka nashi. Tana yiwuwa cikin haka haka kai kama ka samu dukiyar da za ka iya jagorancin kanka, kuma sai a ba wani, kai ma za ka iya ka ba wani. To irin haka sai a samu mutane suna da ayyuka yi, kuma har a samu arziki tsakanin 'yan uwa. Haka ake yi a wuraren da aka ci gaba. To wannan shi ake ce ma alƙarada. To shi ma wannan ƙarada, idan dukiya ta lalace, ba za ka tilasta shi ba ya biya, sai in shi ya yi sanadiyar lalata ta. Idan bai yi sanadiyar lalata ta ba, to babu wani abu da zai biya a cikin haka. To wannan shine abun da Finance Islamic take zauwa da su domin a samu kowa ya wadata, kowa ya zamanto ya fa'idanta da kuɗin da ake badawa. Akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin haka, amma kuma lokaci ba zai ba mu dama ba a fayyace su a nan. Tana yiwa wani lokaci a kira, zan ce muhalara akan irin waɗannan ababen. To Allah maɗaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la ta'kulur riba, kar ku ci riba, adhafan mudha'afa, linkin balinkin. Wattaqullaha, ku tsare dokokin Allah, la'allakum tuflihuna, ta yi ku zamanto cikin wanda za su samun babban rabo a wurin Allah. To kaga an ja hankalin mutane akan cewa samun babban rabo a wurin Allah yana da alaka da imani da takawa da mutum zai yi ga Allah. Idan mutum ya yi takawa, zai samu babban rabo a wurin Allah. Mun san babban rabon nan shine samun aljanna. Idan kuma mutum bai yi takawa ba, wannan babban rabon ba zai same sa ba. Don haka Allah ya ce, wattaqun nar allati uiddat lil kafirin.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, sannan kuma ku yi tsoron wuta wadda aka yi tanadinta ga kafirai, wa atiullaha war rasula la'allakum turhamun, ku yi ma Allah da'a da manzansa, ta yi kasance cikin wanda za a jin kansu. Allah aya baya ambaci cewa ku ji tsoron wuta, wuta wadda ita ce makoma, ita ce aka yi tanadi ga waɗanda suka kasance kafirai. Da haka Imamu Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a tafsirin sai yake cewa Allah ya ambaci cewa ku ji tsoron wutar da aka yi tanadin ta ga kafirai a dalilin barin duk abun da kafirai suke yi na saba ma Allah, sannan kuma da yin abun da kafirai ba su yi na ma Allah da'a. Idan kuka yi haka, to Allah zai tsare ku da wuta wadda ya tanadinta ga kafirai, kuma zai sa ku aljanna wadda ya tanadinta ga mumine. Allah ya sa mu a cikinta. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa ittaqun nar walau bi shiqqi tamar. Manzo Allah ce ku ji tsoron Allah ga ya sa ku wuta, ko da dabino zaka raba, ka ci rabi ka ba da rabi sadaka, ka yi haka domin Allah ya kare ka daga shiga wuta. Allah ya kare mu daga shiga wuta. To da haka Imam Tantawi yake cewa a wannan aya Allah ya ambaci cewa ku ji tsoron wuta wadda makoma ce ga kafirai. Kai ka san abin da aka yi tanadinsa da kafirai ba wani abu ne ba wanda yake kyakkyawa, abu ne wanda yake mummuna. To da haka a matsayinka na mumini, lalle lalle ka ji tsoron wannan wuta da duk abin da zai iya kai Allah ya saka cikinta, kuma ka yi ƙoƙarin yin ɗa'a wanda a kansa za a iya shiga aljanna. Imam Zamakhshari a tafsirinsa Al-Kashshaf ya yi kaito daga Abu Hanifa ta rahimahullah. Abu Hanifa idan ya karanci wannan aya wattaqun naral lati uiddat lil kafirin, Abu Hanifa yana cewa hiya akhwafu ayatun fil Qur'an, ita ce aya mafi tsoro a cikin Alqur'ani, mafi sa ɗan adam ya ji tsoro, to ita ce wannan aya a cikin Alqur'ani. Yace haisu wa'adallahu almu'minina bin nar almu'iddatu lil kafirina in lam yattaquhu fi iktirabi ma'arima. Yace lokacin da Allah ya kira mu'mine ya ce zai iya sa su wuta wadda take makoma ga kafirai in dai ba su nisanci saba masa ba, ba su nisanci abin da ya haramta ba. Da haka wannan aya Abu Hanifa ya ce ita ce aya mafi jin tsoron ɗan adam idan ya karanta ta a cikin Alƙur'ani. Jin tsoron wuta wadda makomar kafirai ta kai mumini ka shiga, to wannan abun tsoro ne, in ji Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Imam Al-Qurtubi a cikin Al-Jami' Ahkam Al-Qur'ani yake cewa wannan aya kuma dalili ne akan cewa Wuta tana na Allah ya yi tanadinta, saboda ba za a ce ba an yi tanadin abu kuma ya kasance ma'adum. Duk abun da babu to ba za a ce an yi tanadinsa ba, amma abun da yana nan to za a ce an yi tanadinsa. Akwai wannan raddi ne akan masu aƙida Jahamiya wanda suke cewa wuta da aljanna ba a halicce su ba, sai a gaba za a halicce su. To wannan ayoyi raddi ne gare su akan cewa lalle wuta tana nan a halicce, haka ita ma aljanna tana nan a halicce. Allah ba zai ce ba yayi tanadin wuta ga kafirai kuma a ce wannan wuta har yanzu babu ta. Wannan wuta tana nan. Wannan shine abun da Imam al-Qurtubi yake ambato. Sannan Allah ya ce wa atiullaha war rasul, ku mu Allah da'a da manzo, la'allakum turhamuna, don kasance cikin wanda za a ji kansu. Idan ɗan adam yana son ya dace a duniya da lahira, to dole sai ya yi ma Allah da manzansa da'a. Wa atiullaha wa atiur rasul, may yuti'ur rasul faqad ata Allah. Wannan shine samun tsira da nagarta a nan duniya sannan kuma a lahira. Yi ma Allah da'a ta yin duk wani umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi da ba da abun da ya haramta. Yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a shine za a cike ka'idodi wanda malamai suka ambata akan cewa ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa jazara wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Ayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a cikin abun da ya umarni, akan abun da ya ce a bari shi ma a bari, a gaskata duk abun da manzo Allah ya zo da shi, sannan kuma a nisanci duk abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nisanta, kuma gar are da abota wa Allah sai akan abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk wanda ya waɗannan abubuwa ya cike ka'idodin, to lalle ya cike ka'idodin yi ma Allah da'a da manzansa. Allah ya sa mu a cikin su. To a ƙarshe sai Allah ya ce la'allakum turhamuna, dan ku kasance cikin wanda za a jin kansu idan kun ma Allah da manzo da'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanmu a duniya da lahira. Wannan shine abun da yake ƙarshen wannan ayoyin. Insha Allah sai a sati na gaba za mu ci gaba saboda hadari da ruwan sama. Muna godiya, muna ƙara nuna buƙatar mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya sabkan muna ruwa masu albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya sabkan muna da ruwa masu albarka. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a garinmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a cikin gidajenmu, Allah ya ba mu arziki mai albarka, Allah ya taimake mu a duniya da lahira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.